Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka za ta kawo muku karatu mai taken warware shubuha da gurguwar fahimtar 'yan izala a kan maganar da suke yi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa. Wannan karatu zai zo muku daga makarantar a Sheikh Dr. Shatima Almiskin Maiduguri, wato zawiyar Dr. Shatima Almiskin kenan, wanda ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Dr. Shatima Almiskin, wato a Sheikh Gwani Abubakar, zai kawo muku a halin yanzu. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu wannan fursa, ya bamu wannan dama, kasancewar mun ɗauki alkawari kamar yadda muka yi sanarwa za mu yi bayani a yau wanda ya dangance ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman ma Wahabiyawa yin izala suke dangana kansu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen bashariya, cewar shi mutum ne kamar su. To shi addini daman akwai magabata kuma akwai manufar da abin da ake faɗa a kansa, wanda malamai sun yi bayani sun warware a kansa, domin su gani suke ma'aiki mutum ne kamar su. Duk wanda ka bashi wani abu wanda kake da shi, tamkar ka mayar da shi kamar kai, domin a nan lokacin za ka iya dangana mashi abin da kai kake da shi ko kuma kai kake da iko ka yi abin. A mun san cewar a cikin mutane ma akwai wanda suka fi wayansu daraja, akwai wanda suka fi wayansu fifiko ko a cikin halittan, ballantana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai mun san cewar ai zinari da azurfa da kuma ƙarfe, ai duk sunansu ƙarfe ne, amma wajen daraja daban-daban suke wa'annan gaba ɗaya. Amma duk ƙarfe ne, amma a wajen daraja idan ka haɗa su ai daban suke, ƙimar su ma daban, ballantana wajen daraja. Shi yasa daman a cikin musulunci akwai wajhu ashabahi, akwai wajhu illa, akwai wajhu dalala, akwai wajhu shabahi, akwai kiyasu al'illa, kiyasu shaba, kiyasu dalala, kiyasu shabahi. Wa'annan dukkan su malamai sun san su a cikin musulunci. Musamman ma bari mu ba ku amsa daga cikin makarantanku da kuma littattafan gidanku. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya bayyana mana gaba ɗaya a wannan, musamman ma a wajuhu au a kiyasu shabahi, ma'ana ya bayyana mana kiyasu shabahi menene, me ake nufin sa a cikin musulunci, iya kiyasu shabahi, domin su 'yan izala sun kiyasta kansu daga ma'aiki cewar yana da bashariya ta halk, ma'ana wajen halittar cewar shi mutum ne. Sun ɗauki wannan sura ta bashariya suka jingina abin da kafirai suke aunawa ga annabawa a farkon zamani. Yanzu haka su suke wannan akidar, ba su san cewar wannan kiyasu a shabahi malamai sun kore shi a cikin musulunci ba. Idan ka shiga a cikin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin na Ibnu Qayyim al-Jawziyya, idan ka shiga a cikin fasulu na qiyasu shabahi, wanda Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake bayyana mana da cewa amma qiyasu shabahi falam yuhkihi Allah subhanahu illa anil mubtilin. Qiyasu shabahi Malamai ba su hakaito shi a cikin Alkur'ani wanda ma'ai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikinsa ba, illa a fuskan ɓatanci. Duk inda ka ji an siffanta kiyasu shabahi a cikin Alkur'ani, yana bayyana mana ko kuma yana ba mu labari da fuskan ɓatanci, ma'ana ba a karɓe shi ba. Shi yasa yake ce mana a cikin wannan maganar: wal kiyasu bisura al mujarrada anil illati al muqtadiya littasawi wa huwa kiyasun fasid. Mutum ya kiyasta wajen sura mujarrad da cewa shi halitta ne kamar wajen alhalq, mana ka cewa ma'aiki shi ma yana da sura ko kuma shi ma yana da adamiya. Misali, a cikin nasin Alkur'ani ayoyi da dama sun bayyana wajen cewar kafirai suna nasabta kansu ga annabawa da cewar a cikin Suratul Ibrahim in ka shiga, Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da kafiran suke cewa annabawansu da cewar qala rusuluhum afillahi shak fatir samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamman qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una aw ya'budu aba'una fatuna bi sultanin mubin. A wannan lokacin annabawa a lokacin da suke miyar musu wannan amsar, me suka ce? Qala lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha min ibadi wama kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To kaga amsan da wannan hiwar, mana wannan niqash, wannan zancen tsakanin suwaye da waye? Tsakanin kafirai ne da annabawa suke yi, ma'ana ba da musulmi ba. Babu wani wannan kiyasin a cikin Alkur'ani inda musulmi da musulmi ko kuma musulmi da annabawa suke yi, ba za ka samu wannan maganar ba. Gaba ɗaya suna yin wannan hiwar har zuwa wa'annan annabawan da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, gaba ɗayansu a cikin wajen kafirai ne suke nasabta kansu ga annabawan Allah da cewar ku mutum ne kamar mu. Misali, a ƙarshen Suratul Kahfi in ka shiga, shi ma Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari akan cewar kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum Allah aw yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Kaga wannan sun kiyasta kansu ne da annaba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen cewar shi ma yana da bashariya ta mutuntaka. Dan haka idan ka shiga a cikin Suratul Mu'minin, shi ma mun same shi wajen kissa na Annabi Nuhu alaihi salam, a lokacin da Allah subhanahu wataala yake ce mana: walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi ya qaumi ya qaumi ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum ya yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la anzala mala'ikatan ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin. Kaga sun ɗauki wannan sura ta mutuntaka ta bashariya da cewar su wannan a wannan lokacin suka kafirta wa annabinsa da cewar kai mutum ne kamar mu, ta ya Allah zai fifita ka a kanmu wanda bai turo mana mu ma bai turo wani mala'ika ba, da cewar kai ne zaka ce annabi? Kaga inkari suka yi wa annabawan Allah subhanahu wataala da cewar me yasa Allah bai aiko da mala'ika ba. A gaban wannan ayar again, ma'ana still wannan wayannan kafiran suke cewa annabin Allah madaukakin sarki da cewar wa kadal mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kadzabu bi liqa'i al-akhirati wa atrafnahum fil hayati dunya ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun wa la in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Kaga sun ɗauki halqiyya ta mutuntaka suka jingina wa kansu ko kuma suka jingina wa wa'annan annabawan da cewar su ma mutum ne kamar su, suna ci, suna sha, suna kaza kaza. To wa'annan gaba ɗaya malamai suke cewa wannan kiyasu shabahi kiyasun fasid, ma'ana kiyasi ce batacce. Babu wata fuska a cikin musulunci, a cikin Alkur'ani, wanda Allah yake bayyana mana in ba fuskan la'ana, in ba fuskan baɗanci ba. Ma'ana ba za ka samu labari wajen cewar musulmi ya ce wa wani annabi da cewar shi mutum ne kamar sa ba, babu. Duk nassin Alkur'ani za ka duba tun daga farko zuwa ƙarshe, ba za ka samu inda wani musulmi wanda suke yin munajati ko kuma suna magana ga wani annabi da cewar shi mutum ne kamar sa, da cewar yana ci ko kuma yana sha, in ba da kafirai ba. To wannan kafirai a wannan lokacin dole su faɗa haka, saboda Su ba su yadda ma da annabi ba. To a wannan lokacin ai annabawan ma da kansu ba za su ce ai kai ai su ce ai dole ai su ce dan su annabawa Allah suna son shiriyan bawan Allah, suna son abin shiriyan bayan Allah. A wannan lokacin idan sun ce musu ai mu ba mutum ne kamar mu ba, ta yaya za su yadda? Ba za su yadda da su ba, ko kuma ba za su yadda da shi ba. Amma a lokacin su da kansu suna ce eh mu mutum ne kamar mu, mu mutum ne kamar ku, kawai Allah ya fifita mu da kaza da kaza. Kaga a cikin suratul shu'ara'i Allah madaukakin sarki yake ce ma anta illa basharun mithluna fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin. A gaban wannan ayar yake ce mana wa ma anta illa basharun mithluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin. Idan ka shiga a cikin suratul yasin Allah subhanahu wataala yake ce mana idh arsalna ilayhi muthnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaykum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay in antum illa takzibun. A suratul Fussilat Allah subhanahu wataala a kissar kafiran Maka irin su Abu Lahab, Abu Jahal, a lokacin da suke abin nan hiwar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen cewar wa qalu qulubuna fi akinna mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min baynina wa bainika hijab fa'amal inna la amilun. Me ya ce? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Me ya wannan duk dabara ce, hikima ce ta da'awa wanda zaka iya kiran mutum zuwa ga hanyar Allah. Wannan hikima ce ta annabawa wanda suke hikima a tsakaninsu da mabiyan ko kuma a tsakaninsu da kafirai. A wani lokacin idan sun ce musu ai mu ba mutum ne kamar ku ba, ta yaya za su yadda? Ai ba za su yadda ba. Hikima ce. Amma musulmi wanda yake tutiyan shi al'umman ma'aiki ne, kuma shi yana da awan cewar shi yana kan sunnar ma'aiki, kuma ya cewa ma'aiki mutum ne kamar sa, kaga wannan ba ladabi ne ba. Ai mun san cewar ba mu ce shi ba bashar ba, ko kuma ba mu ce shi ba mutum ba, amma ba kamar mu ba. Ma'aiki mutum ne amma ba kamar kowa ba. Wannan shine aqidar mu, kuma shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Amma su ƴan izala suna amfani da cewar su cewa ma'aiki shi mutum ne kamar su, su jingina masa duk abubuwa wanda bai dace ba. Ai ba za a yi neman albarka a tattare da shi ba, ba za a yi tabarruki da shi ba, ba za a yi tawassuli da shi ba, ba za a yi kaza kaza. Wannan duk suna samun hanya ce wajen kafa hujja akan cewar ma'aiki ne mutum ne kamar su. Amma a wannan halin ba su isa su ce wa Ibnu Taymiyya ma bai san gaibu ba, ba su isa su ce ba, domin sun rubuta a cikin littattafansu inda Ibnu Taymiyya yake cewa na yadkhulu alayya ashabi, abokanaina suke shiga wajena, ina ganin fuskansu, ko kuma ina ganin fuskansu, idan na ga fuskansu zan gaya musu abin da suka kudurta a cikin zuciyarsu. Har Ibnu Qayyim yake ce mana ya sha gaya mana, kuma mun gani abubuwan da yake gaya mana a cikin zukatanmu, kuma muna ganin sa, kuma muna jiran sauran, kuma sun yadda da cewar abin da Ibnu Taymiyya ya gaya musu a cikin zuciyarsu sun gani, kuma suna jiran wa'insun su faru. Kuma wa'annan abubuwan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba Ibnu Taymiyya yake ba su labari kuma suna gani. Amma ba ku taɓa jin wani ɗan izala ya fito ya inkarin wannan maganar ba. Amma in sun fito su ce ai ma'aiki bai san gaibu ba, ma'aiki bai san abin da, to shi Ibnu Taymiyyah wa ya sanar masa? Ina ya san wannan gaibiyan? Ai mun ai damun shi ma'aikin ma ai Allah ne ya sanar masa kuma ya san wannan gaibin. Sanar masa da yayi da shi ne ya sani. Ai ya ba mu labarai da nan gaba abubuwan da zai faru a cikin gobe ranakun lahira da abubuwan da nan gaba zai faru. Shin wannan tatsuniya ce ko kuma shahada ne yake gaya mana? Ai gaibu ne, abin da nan gaba zai faru shine gaibu. Ma'aiki kuma ya sani. Kai ya san ma abin da ake yi azabtar da abin nan kabari a cikin makabartansa. Ma'aiki sallallahu wani lokaci marra rasulullah sallallahu bi kabarain yu'azzaban, wani lokaci ma'aiki yana wuce akan wani makabarta sai ya ce wa'annan kabarin ana musu azaba, fama yu'azzabani an kabir. Wayannan abubuwan, wannan wayannan mamacin guda biyun nan ba wani abu yasa ake azabtar da su ba face ɗayan daga cikin su baya kiyaye alwala, ma'ana baya kiyaye abin nan ɗaharansa, baya kiyaye sarkinsa. Ɗayan kuma Shi yana tafiya akan mutane wajen namima, mana munafurci. Shi yasa ma'aiki a wani lokaci ya ɗauki abin nan, ya ɗauki lamba abin nan ice ya aje musu akan wannan abin nan kabarinsu. Gashi yana wucewa ya ji cewar ana azabtar da su. To wannan abin abu wanda ya kasance yana ƙarƙashin cikin kabari, ya san ma'aiki kuma ya ba da labari akan wannan. Shin wannan abun me yake da shi a cikin musulunci, wani matsayi yake? Ya kamata a fito a bayyana mana. In ma'aiki ya ba da labari, ya kamata ku yadda. Duk inda Allah subhanahu wata'ala ya sanar masa abu, to ya sani, babu wani ta'awili, babu wani kame-kame. Don haka wa'annan kiyasin da kuke cewa ku dangana kanku ga ma'aiki da cewar shi mutum ne kamar ku, to Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce wannan kiyasi ce batacce ne. Yace fa'tabiru surata mujarradil adamiyya, sun yi itibari, sun ɗauki cewar su suransu, ma'ana jikinsu, halittansu wajen adamiyya, ma'ana wajen mutuntaka, wa shabaha almujanasati fiha, sun ɗauki wannan ƙiyasta wannan jikin nasu, kalan jikinsu, da cewar su ma mutum ne kamar su, suna da jiki, suna da kaza kaza. Sun ɗauki wannan suran. Wastadallu bi dhalika ala anna hukuma ahadi shabahaini hukmul akhar. Sun ɗauki wannan hukunci akan cewar fa kama la nakunu nahnu rusulan fa kadhalika antum, fa idza tasawaina fi hadha shabahi fa antum misluna. Kaga inda kafirai suka ɓace a wannan lokacin, kaga inda suka ɓata. Sai ya ce la maziyata lakum alaina wa hadha min abtalil qiyas. Ibn Qayyim da yake ce mana wannan yana daga cikin qiyasi mafi munin qiyasi, qiyasi ne bacacce, ka dangana kanka wajen sura, wajen adamiyyanka ga cewar kai da wani annabi ko kuma kai da ma'aiki ɗaya ne. Wannan akida ce batacce ne, fasid. Wannan aiki ana ce masa qiyasu shabahi, qiyasun fasid, malamai suka ce. Wa haza min abtalil qiyas. Ibn Qayyim Jawziya, ku ji maganar sa, ya ce fa'tabiru surata mujarradil adamiyya wa shabaha al mujanasati fiha wastadallu bidhalika ala anna hukma ahadi shabahaini hukm al-akhar aw hukm al-akhar, fakama la nakunu nahnu rusulan fakadhalika antum, fa idza tasawayna fi hadha ash-shabahi fa antum misluna la maziyata lakum alaina wa hadha min abtal qiyas. Kaga wannan kiyasi ne batacce, malamin ku shi yake faɗa mana. Sai ya ce fa'tabiru musawata fil bashariyya, sun ɗauki wajen dangana kansu, sun haɗa kansu, mana sun haɗa kansu wajen musawat fil bashariyya, da cewar su mutuntaka, mana shi mutum ne, ɗan adam ne, ko kuma bashariya, suna da jiki kamar sa, shi ma yana da jiki kamar sa. Wa ma huwa min hasa'isiha min al-akli wa shurbi, mana sun ɗauki hasa'is da cewar ai shi ma yana ci kamar yadda shi ma yana ci, ai annabi ma yana ci yana sha. Wannan sura ne suka ɗauka suka kwaikwayo wajen hankali da cewar kuma haka, ta ya za mu yadda da ku? To wannan kiyasin musulmi ba zai yi sa ba, wannan ba ladabi ba kwata-kwata a cikin musulunci. Kada ka yadda ka haɗa kanka ko a cikin halitta daga cewar ma'aiki shi mutum ne kamar ka. Wannan kiyasi ne fasid. Allah subhanahu wata'ala yana da hikiman da yasa ya halicce su, ya aiko da su a cikin sura na adamiyya, amma kada wannan ya ruɗe ka ka haɗa kanka da cewar kai da ma'aiki mutum ne kamar ka. Mun san cewar Allah subhanahu wata'ala ya aiko da shi a siffan ta bashariya, ta mutuntaka, amma daban yake da ku. Kada ma ka dangana kanka gashinsa. Sahabbansa suke ce mana gashi ɗaya na ma'aiki ya fi duniya da abin cikinsa. Shin akwai wani gashi a cikin halittu wanda ya isa ya ce ya fi duniya da abin cikinsa? Inda yake kwanciya ya fi saman al'arshi. Inda yake kwanciya a yanzu, raudansa na ma'aiki sallallahu ya fi al'arshi, ya fi aflak a da'ira, ya fi Ka'aba. Ai Ka'aba, ai mumini ma ya fi shi. Mumini fa, alfarman mumini ya fi Ka'aba. To Ka'aban ne fa malamai Ibnu Akil da aka tambaye shi da cewar Ka'aba da gidan ma'aiki da hujra wanne ne yafi daraja? Sai Ibnu Akil yake ce mana in aratta mujarrad al hujra, In dai mujarradi mana Madina ma'aiki babu a cikinsa, ko kuma gidan da babu ma'aiki a cikinsa a wannan lokacin, falka'abatu afdal. A wannan lokacin da ya Ka'aba ne take da girma, to bin Ka'aba gidan Allah ne. Amma wa in aratta wahwa fiha, in dai kana nufin inda ma'aiki yake kwance na yanzu, yace fala wallah, yace ina rantse da Allah, wal arsh, ko al arsh, wala hamalatuhu, ko da mala'ikun da suka ɗauki al'arshin, wal aflaku da'ira, da aflakai, wala jannatu adan, ko da aljanna da kansa ba su kai wannan wajen ba. Li'anna bil hujrati jasadan, domin a cikin wannan gidan a raudan akwai wani jiki, lawuzna bil kaunain, ko da an ajiye sama da ƙasa da abin da yake cikin su da abin da yake tsakanin gaba ɗayan su, an ajiye a wani sikeli, in an ajiye wannan raudan inda ma'aiki yake kwanciya, laraja, da wannan wajen ya fi wa'annan abubuwan gaba ɗaya wajen girma da isa. Kaga malamai su suke gaya mana yau shekara 1000 da wani abu, malamai sun bada fatawa, sun yi magana akan cewa inda ma'aiki yana kwance ma ya fi al'arshi daraja. Ai yanzu yan izala suna ganin al'arshin kamar ma shi Allah ne, Ar-Rahmanu al'arshi stawa, kaza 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 kaza. Ibnu Taymiyya da kansa al'arshin ma har yana ce masa bashi da farko, har ya haɗa tsakanin al'arshin da kuma shi Allah da kansa da kuma Lauhul Mahfuz, da cewar wa'annan abubuwan gaba ɗaya sun zo ne da siga ta cewar harafi ta kana wa kana, kana Allah, Allah ya kasance. A wannan siyaki ɗaya da ya zo ta harfi ta kana fa yace kana Allah wa kana arshu, kana Allah wa lam yakun shay'un ghairu wa kana arshuhu ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulli shay. Yace wa'annan gaba ɗayan su sun zo ne ta jumla guda ɗaya, kuma wa'annan wawi gaba ɗayan su baya nuna tartibi da cewar ɗaya ya riga ɗaya, wala yufidu al-ikhbara bi taqdimi ba'd dhalika ala ba'd. Ya hada tsakanin Allah da wa'annan abubuwan, shi yasa suna ganin wannan al'arshin kamar shi ma Allah ne. Ba su ga a cikin akidarsu da cewar ai Allah yana zaune akan al'arshi ba, so mun sun ɗauki al'arshin wani abu ne kamar ba halitta ba, su ba halitta ba ne a akidarsu. Akidar Ibn Taymiyyah al'arshi ba halitta ba. Wannan mun bayyana muku ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba mu taɓa jin wani ɗaya daga cikin malaman 'yan izala sun isa sun fito wannan sun kalubalanci wannan maganar ba, saboda sun san cewar wannan maganar ba za ta warwaru ba ko duniya ta tashi. Babu wani ɗan malami da ba wahabi wanda ta haifu da ya isa yadda ya isa ya fito ya warware wannan maganar a cikin ilimi, wallahi babu. Mun nemi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mun sha nemi muƙabala akan cewar in suna tuhuman mutane da cewar suna da wani abu, wani akida ta cewar ta kafirci kaza kaza, to su zo su fayyace mana wannan akidar nasu. Shin anya akidar su ta la ilaha illallah nan, anya Allah ɗaya ne a cikin wannan akidar su? Su da suke tuhumar mutane fa wajen cewar ai su yan bid'a ne, su yanzu musuluncin su na akidar fa cewar Allah shi ɗaya ne akidar su ta Ibn Taymiyyah, wannan fa har yanzu ba su isa sun kace shi ba. To don haka wa'annan abubuwan gaba ɗaya abin da wa'annan mutane suke faɗa sun sha bamban da malamai. Sun fake ne da sunan ahalus sunna, amma ba ahalus sunna na Allah ba ne. Wallahi suna fake ne da wannan sunan suna rusa muku akida ta la ilaha illallah, suna rusa muku akida ta ma'aiki da cewar babu wani a cikin halittu wanda ya isa ya kwatanta kansa ko da a cikin murya da cewar ma'aiki shi da shi da duk ɗaya ne, wallahi babu. A wani lokacin da sahabban ma'aikin manya-manya, kadal hayyiran au kadal hayyiran an yahlika, Abubakar wa Umar, manya-manyan wa'annan sahabban ba a wannan lokacin sun kusa su kafirta cewar sun ɗaga muryarsu fa a gaban ma'aiki, ɗaga murya fa a gaban ma'aiki, kuma ɗaga murya ma don maslaha ce fa ta abin da ya shafi addini fa. Abubakar ya ce, a ya ma'aiki, ka aiko da wani kaza, shi ne ya fi cancanta ya je ya koya musu addini. Sai na Umar shi ma ya ce, a ya ma'aikin Allah, wani shi ne ya fi cancanta ya je ya koya musu a cikin addininsu. Wayannan aya matsala ce ta addini, kuma matsala ce ta wanda ya shafi ma'aikin da kuma Allah. Amma a lokacin wannan fa da Allah ya ji Muryansu ya ɗagu a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko da ya ai saukar da Alkur'ani da ce ya ai saukar da aya ta musamman, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku yadda ku ɗaga muryanku a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin ko ba ku sani ba, a cikin wannan ɗaga muryan naku da kuka yi, ayyukanku gaba ɗaya wanda kuka yi na musulunci, wanda kuka yi wa mubaya ga ma'aiki, gaba ɗaya za ta rusu. Wa antum la tash'urun, ku ba ku sani ba. Kaga ko uzuri ma Allah bai bayar ba da cewar sun ɗaga muryarsu, amma su ba su sani ba, ayyukansu za su ɓaci. A wani lokacin, tun a wani lokacin da suka saukar da muryarsu, babu wani sahabi da ya isa ya ɗaga muryarsa a gaban ma'aiki. Wani lokaci suna saukar da muryarsu har ma'aiki ne ya sake tambaya da cewar me kuka faɗa, tukun za su sake nanatawa, don saboda ladabi da kuma girmama wannan janabi, saboda wannan janabin zai iya kai ka kaisaye a cikin kafirci. Ba a wasa da shi wallahi, ba ma'aiki ba, ko a cikin halittun Allah, a cikin bayan Allah akwai wanda baka isa ka kai su daraja da matsayi ko a cikin taku ɗaya ba. Har wa'insu suke cewa ai 'yan ɗarika sun ɗauki ma'aikin kamar Allah ne a akidarsu, wai mun ɗauki ma'aiki kamar shi Allah. Kaga inda suke wawantar da hankalin mutane, wai mun ɗauki ma'aikin ma kamar Allah, mun kai shi matsayin da ko Allah bai kai shi ba, mun fifita shi akan matsayi. Kaga shin kun taɓa ci a cikin wani akida na wani ɗan ɗarika, malami wanda aka irga shi a cikin malamai 'yan ɗarika, ko kuma a cikin littattafai 'yan ɗarika wanda a rubuce inda aka ce ma'aiki Allah, ko kuma inda aka nasabta ma'aiki da Allah? Babu. Amma wa'annan don su raunana wannan janabin ko kuma su raunana wannan girman ma'aiki a idon duniya, su ce ai 'yan ɗarika sun kai inda ma'aiki Allah bai kai shi ba, sun ba shi matsayin ta allantaka, wai mun ba shi matsayi ta Allah. Za ka ba da shaida a gaban Allah mun kai ma'aiki a matsayin Allah? Kuma ka gaya mana inda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi, wannan shine ƙarshen matsayin ma'aiki, inda mu za mu saya a wannan wajen. In dai baka ce wa ma'aiki shi Allah ba, babu wani matsayin da ba za ka bashi ba, domin yaddansa yaddan Allah ne, fushinsa fushin Allah ne. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, fa ya ce da damiri ta mutum ɗaya fa Allah ya kawo, ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Inda Allah ya yadda babu ma'aiki ya yadda, inda ma'aiki ya yadda babu Allah ya yadda. Ba za a raba wannan ɗayan biyu ba. Yaddansa yaddansa ne, sansa sansa ne, rashin sansa rashin san Allah ne. In ma'aiki ya ki abu, to a wannan take Allah zai rusa shi, ko da addini ne. Kiblar da kake sallan a farkon lokaci ba haka ba, amma da ma'aiki da ya ga cewar wannan kiblar baya so ya hangi Baitul Maqdis, bai so ba a cikin ransa, Allah sai ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. A wannan lokacin Allah ya juyar da shi, ya miyar da shi Baitul Ka'aba. Kaga inda Allah yana son abin da yake son ma'aiki, ko a cikin ransa in ya gani, a take zai yanke hukunci a cikin Alkur'ani. Wannan wajaje ba ɗaya ba, ba biyu ba. Har Ummuna Aisha ta radiyallahu anha, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko da ya saukar da aya da ciki yake take cewa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Sai Ummuna Aisha ta radiyallahu anha take ce mana, ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak. Ban ga Ubangijinka ba, duk abin da ka so a cikin zuciyanka yana gaggauta wajen yinsa, wajen aiwatar da shi, don san ka da yake yi, don yadda yake son ka, yadda yake ji da kai. A lokacin da ka so a zuciyanka, Allah zai mayar da shi. Shi yasa muka ce a cikin musulunci malaman fiƙihi akwai inda ake ce mana a cikin hasa'is, a cikin Mukhtasar Khalil in ka shiga a cikin babu na hasa'is na ma'aiki sallallahu ake ce mana wa talaku margubatihi. Ko da ma'aiki misali, a misali in ma'aiki ya so mata, ko da yana cikin gidan mijinta, a wannan lokacin sun da ma'aiki yayi a zuciyarsa, wannan matar naka ta saku, ta saku, kuma ma'aiki an aure, kuma ma'aiki babu ya riga Allah subhanahu wataala ya ɗaura mashi a wannan aure. Wannan a cikin Alkur'ani, nassin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin kisa na Zaid ibn Haris. Dan haka Darajar ma'aiki ba kaɗan yake ba wallahi, kuma ba za a taɓa kwatanta shi ba a cikin musulunci. Shi yasa ko da kai zunubanka wanda ya kai intaha, in dai ka sa wasita a tsakanin ma'aiki, walau annahum fi zalamu anfusahum ja'uka, fa ya ce Allah ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Kaga in sun zo a wajenka ya rasu ya ma'aikin Allah, sun nemi tuban Allah, kaga zuwan da za su yi wa ma'aiki zuwa ce ta yadda. Shi yasa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko da hadiyya suke ba wa ma'aiki, mana ko da hadiyya so suke su ba wa ma'aiki, sahabban ma'aiki suna ba wa inda ma'aiki yana son wannan hadiyan saboda su samu yaddan Allah a take. A take suke samun yaddan Allah. Don haka kuma daga cikin maganganun da na ji wani ɗan karin wani ɗan izala da yake faɗo, yake fitowa don jahilci, kasan shi bai san ma abin da yake faɗa ba, da ya fito yana so ya warware ko kuma ya rusa faɗin da mala'ika Jibril da ya yi a cikin Sahih Bukhari da cewar Muhammadun farkon bainan nas, ma'ana ma'aiki daban yake a cikin halittu, ma'aiki daban yake a cikin mutane. Wannan faɗi ne ta mala'ika Jibril a cikin Sahih Bukhari. To da na ga wani ƙarensu, wani jahili daga cikin jahilan yan izala, wani yaro da na gan shi ya fito yake ce ai wannan hadisin akwai riwaya ɗaya ma da ya zo Muhammad farraka bainan nas. Ƙaryansa, ƙaryanka, bari in gaya maka, in kai baka sani ba, baka san ma inda aka faɗi wannan maganar ba. Kuma babu wani riwaya wanda a cikin riwaya na hadisi wanda aka rawaici wannan hadisin nan in ba riwaya a cikin hadisi ɗaya da cewar Muhammadun farkon bainan nas, shi kaɗai ne aka rawaici daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ci da kake cewa farraka bainan nas, wannan ka san wanda ya faɗi wannan maganar? Ka san wanda ya faɗi wannan maganar da cewar ai malaman sunna ne su, akwai daga cikin malaman sunna wanda suka kawo da lafazi da cewar farraka bainan nas au farraka bainan nas, wai malaman sunna. To ka yarda cewar wanda ya faɗi wannan maganar malaman sunna, kuma ka san wanda ya faɗi wannan maganar? Ka san wanda ya faɗi wannan maganar da cewar farraka bainan nas? To babu wani malami a cikin musulunci da ya faɗi wannan maganar in ba Abu Zarrin al-Hirawi. Ka san waye shi Abu Zarrin al-Hirawi? Shi ka san shi waye? Babban sufi ne kuma shehi ne na harami, kuma basha'ari ne, yana daga cikin akida na ash'ariyya, kuma yana yin mazhaba ta malikiya. Idan ka shiga a cikin siyar na Alamin Nubala na Ibn abin na al-Imam Zahabi, a cikin tarjamansa yake ce mana an naƙalce shi da an naƙalce a wajen Abdul Gafir bin Ismail a cikin tarihin Naisaburi yake ce mana kana Abu Zarrin zahidan wari'an aliman sakhiyan la yaddakhiru shay'an wa sara min kibarin mashiyakhati al-haram musharan ilayhi fi at-tasawuf kharraja ala as-sahihayn tahrijan hasanan wa kana hafizan kathira shuyukh. Ka san waye shi Abi Zarri? Babban malami ne kuma shehi ne na harami, sufi ne, ba a sha abin nan, yana daga cikin akida na ashariya, kuma ya kasance yana daga cikin mazhaban na malikiya, wanda shine ma ya watsa mazhaba na malikiya a ƙasashe na Baghdad. Kaga faɗinka da cewar shi malami ne na sunna, to anan ka tabbatar cewar ashe malaman sunna su ne malaman sufaye. Gashi nan kai a cikin jahilci ne ka faɗi wannan maganar. Na san cewar baka san ma wanda ya faɗi wannan maganar da cewar Muhammadun farraqa bainan nas. To zan faɗa maka wannan kyauta ce ta ilimi. Shine wanda ya faɗi wannan maganar shine Abu Zarrin. Idan ka shiga a cikin siyar na al-Imam Zahabi, kuma Ibn Hajar al-Asqalani shine ya kawo a cikin Fathul Bari da cewar kama kaza li Abi Zarrin bi tashdidir ra'i fi'lan madiyan wa li ghairihi bi sukunir ra'i wat tanwini wa kilahuma muttajahun. Ibn Hajar al-Asqalani yace an rawaice a wajen Abi Zarrin bi tashdidir ra'i, wajen tashdidin harfi da ra'i, mana farraka fi'ilan madiyan, ya miyar da shi da fi'ili na madi, mana ya ce Muhammadun farraka bainan nas, mana ma'aiki ya kasance Allah subhanahu wataala ya aiko da shi don saboda Ya bambanta mana tsakanin gaskiya da ƙarya. To wannan sharhi ne malaman shurrah na hadisi su suka fassara, ba wannan riwaya ce ta hadisi ba. Riwaya ɗaya ne, shine farkun bainan nas, wanda ba ka so gashi nan ka shiga wai a sunan za ka yi mana raddi, kuma ka sake kafa wa kanka hujja akan cewar malami ne na sufaye, babban shehi ne daga cikin sufaye, kuma yana kan akida ta ashariya, shine ya faɗi wannan maganar, amma kai baka sani ba saboda jahilci. Kana so ka yi mana raddi, amma daga cikin gidanmu, daga cikin malamanmu na sufaye, na ashariya, na malikiya, ka ɗauka kayi mana. An yi ba a yi ba kenan, an yi ba a yi ba. Kaga su ba su san ma abin da suke faɗa ba. Wani lokaci wallahi in mun faɗi wayansu abubuwan tukun, a wannan lokacin za su shiga cikin laptop ko kuma su shiga cikin Google, su yi research, su yi abin nan, su yi searching, su kawo musu. A wannan lokacin za su gani. To wannan ne wai shine zai fito ya mana raddi. Ta wani ilimin za ka yi mana raddi? Kai da kai a wannan lokacin ne ka saurari abin da na faɗa, ko kuma ka ji abin da na faɗa, ka leka inda wannan maganar ma na faɗa shi, ka dube shi a cikin laptop, wai kai wannan za ka yi min raddi? Da wani suna za ka yi min raddi? Don haka in ka isa ka zo mu yi magana akan cewar wane ne ya faɗi wannan maganar da cewar farraka bainan nas, shine Abu Zarrin al-Hirawi, babban shehi ne, shehi na harami, kuma sufi ne, kuma ba ashari ne, kuma yana daga cikin mazhaba ta malikiya. Don haka ashe faɗin ga da cewar faɗin ka da kace malamai daga cikin malaman ahlus sunna sun rawaice shi a cikin wani riwaya da cewar farraka bainan nas, a ce malamanmu ne kuma malamai ne na sufaye su suka faɗi wannan maganar. Kaga kai baka sani ba. Don haka ire-iren wa'annan jahilcin nasu da suke faɗa, suke fitowa suke yi akan social media, wallahi wani lokaci tausayi suke bamu, tausayi. Shi yasa muke neman su muƙabala suke gudu gaba ɗayansu, saman su da ƙasan su, wallahi duk muke ganin su. Babu wani malami a cikin su, ba malami ba, ko daraja ta almajirai ba su kai ba, wallahi ko daraja ta almajirai ilimi wallahi ba su kai ba, saboda mun san cewa ba su da malami. Su a cikin Alkur'ani ba komai ba, a cikin hadisi ba komai ba, a cikin maganganu na malamai ba komai suke ba, kawai sawai tanakudat. Kai da yau ne ka ji abin da ka saurari abin da muka faɗa, ka shiga cikin laptop ko kuma cikin Google ka yi sacin ka samu, wai da su wannan za ka fito za ka yi mana raddi? Da wani ilmi, wani takobin kake da shi? Don haka sunan da kuka ɗauka da cewar ku kuna sunna, wallahi wannan sunna ce ta yaudara. Kuma duniya yanzu ta gane ku, kuma duniya ta san ƙarancin iliminku da kuma jahilcinku. Jahilci ne yake damunku. Don haka ma'aiki daban yake da ku, daban yake da halittu, daban yake da kowa da kowa. Ko mala'ika Jibril, kamar yadda muka ce muku, ya ce Muhammadun farkun bainan nas, shi daban yake a cikin mutane. Wannan in kun yi abin nan, in kun ce kuna ku za ku in kun ce a sake ba ku hujja akan cewar ma'aiki daban yake a cikin mutane, to cikin maganganun Ibn Taymiyyah za mu sake fara baku. Ya kamata akwai wa'yansu, akwai wani zama da za mu yi shi ma, za mu ɗauki inda Ibn Taymiyyah da kansa shi ma ya ce ma'aiki daban yake, tamyizan la Allah subhanahu wata'ala ya bambanta shi a cikin halittu, shi ba mutum ne kamar ku ba. Domin ko a cikin ridda wanda aka irga shi a cikin musulunci, akwai faɗin da cewar ka cewa ma'aiki shi mutum ne kamar ka, yana ci, yana kaza, yana kaza kaza. Wannan in ka ba wa kanka hujja akan cewar haka, to wannan lokacin ka yi ridda. Don haka wannan gaba ɗaya abubuwa ne wanda wa'annan mutane suke faɗa a rashin sani da kuma rashin ƙarancin ilimi. Don haka muna kiran ku, ya kamata ku zo ku san abubuwan da ba ku sani a cikin musulunci ba. Hatta gidanku, wallahi hatta maganganun malamanku ba ku sani ba. Kamar yadda na bayyana muku, malaman su irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya, abubuwan da suka faɗa akan wa'yansu abubuwa ko kuma wa'yansu masaloli, wallahi su kansu ma ba su sani ba. Shi yasa muka ce muku, muka kawo muku inda Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce akwai kiyasu shabahi, kiyasun fasid. Yace wannan kiyasi ce batacce, kiyasi ce ta batila, baya zuwa a cikin Alkur'ani in ba a cikin fuska ta la'anci ko kuma fuska ce Ta ɓatanci da kuma raunana girman ma'aiki sallallahu ba. Don haka muna gargaɗinku, muna hore ku, kuma muna ba ku ilimi, muna ba ku ma'alumat da kuma hujjoji. Ya kamata ku zo ku san abin da ba ku sani ba a cikin abubuwan da kuke faɗa, don ku shiryu, ku san yadda za ku faɗa abubuwa a cikin ilimi. Ya kamata 'yan uwa a yi haɗari, a ajiye hankali sosai ga wa'annan mutanen wanda a ƙarshen zamani suka fito suke ta yaudarar mutane a sunan addini, a sunan sunna. Sunna ce ta ƙarya, sunna ce ta ɓace. Insha Allah za mu yi iktisari a nan, za mu tsaya saboda ƙarancin lokaci da kuma dare yayi, ba mu samu mun zauna a lokacin da muka ajiye ba saboda wa'insu uzuri. Insha Allah za mu ɗaura a inda muka tsaya ko a zamanmu na gobe. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.